To fa, labari da dumi-duminsa, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Vini Jr, ya kira ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Ronald Araujo, a sanda ya samu matsala ta ƙwaƙwalwa. A yadda rahoto ya tabbatar, ɗan wasa Vini Jr ya kira ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗin, wato ɗan wasa Ronald Araujo, a sanda ya samu matsala ta ƙwaƙwalwa, ya aje ƙwallon ƙafa ya je yana ƙoƙarin samun lafiya. So ɗan wasa Vini Jr ya kira ɗan wasa Ronald Araujo a wannan lokacin, sannan kuma ya nuna masa cikakken goyon baya ta wannan matsala da ya samu, sannan kuma ya masa fatan nasarar samun sauƙi. Wannan labarin daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, manyan gidajen jaridu sun tabbatar da wannan labarin. Haka zalika ta ɓangaren gidajen jaridun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, su ma sun tabbatar da wannan labarin. So amma wannan abu ne ba wanda ba kowa zai iya kawo wannan labarin ba. Duba da cewa ɗan wasa Vini Jr yanzu mafi yawanci an gina shi ne akan cewa bai da halaye masu kyau. So amma kun ga ire-iren waɗannan abubuwan suna da dama wanda Vini Jr yayi wanda ba za su irgu ba. Wasan Real Madrid da Barcelona, mun ga yadda ta faru da ɗan wasa Vini Jr, ya je ya ɗauko gorar ruwa daga benci, aka miƙo masa gorar ruwa, ya zo ya buɗe ya ɗan kwankwada tukunna, ya ba wa ɗan wasa Cubarsi. Cubarsi ya kwankwaɗi wannan ruwan, da ya gama ya ba wa ɗan wasa Vini Jr, ya je mai da wannan goron ya aje. Da dai sauransu abubuwa makamancin haka da dama ɗan wasa Vini Jr yana yi, amma kuma ba kowa bane zai iya fitowa ya magantu a dangane da ɗan wasa Vini Jr, saboda abun da aka riga da aka gina ɗan wasan, ko kuma in ce ake tafiyar da ɗan wasan, shine akan cewa ɗan wasan bai da tarbiyya da wasu abubuwa makamantan haka. So amma kuma wannan sahihin labari ne, domin kuwa ta ɓangaren Barcelona sun tabbatar da wannan labarin, ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su ma sun tabbatar da wannan labarin. Shin daga ƙarshe me zaka iya faɗa dangane da ɗan wasa Vini Jr? Mu haɗe a comment section.